من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wanda yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya daidai da 14 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, 13, 13 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa da ‘yan uwa a wannan masallaci namu mai albarka wanda ke bakin kasuwa, kuma a wannan gari namu na Illela, kuma a wannan jiha tamu ta Sokoto, saboda ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa wannan masallacin, kuma a cikin wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya albarka a cikin wannan karatun namu. Har yanzu dai muna cikin Suratu Ali Imrana, wanda karatunmu na jiya mun tsaya aya ta 74, Wanda a yau in Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara za mu tashi aya ta 75. Faɗin Allah Ta'ala da yake cewa: Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب. ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Wa min ahlil kitabi, akwai daga cikin Yahudu da Nasara ma'abuta littafi waɗanda Allah ya saukarwa Alƙur'ani littafi, Yahudawa da Nasara, akwai waɗanda daga cikinsu man in ta'amanhu bi qintari, akwai wanda da za ka amince mishi ka ba shi wani tarin dukiya. Ƙinɗar, a kwanan baya mun yi bayani ma'anar ƙinɗar, a inda malamai tafsiri suke da kalamai da yawa dangane da kalmar ƙinɗar. Amma dai a takaitan takaitawa ana nufin tarin dukiya. Wasu sun ce dinarin da ya kai dinari 1000 shine ƙinɗar. Wasu sun ce dinari 100 shine ƙinɗar. Wasu sun ce dinari 70 shine ƙinɗar. Wasu kuma suka ce a'a, tarin dukiya mai yawa. Inda daga cikinsu ahlul kitab, Allah ya ce akwai waɗanda inda za ka amince musu, ka ba su rance ko ka ba su amanar ƙinɗar, tarin dukiya mai yawa, yu'addihi ilaika, za su mayar maka da wannan tarin dukiyar da ka amince musu a kanta. Wannan yabo ne da kuma nuna daga cikin Yahudawa akwai masu tsare amana, akwai waɗanda ba sa cin amana, akwai waɗanda in an amince musu suna mayar da wannan amana zuwa gare ta, zuwa ga masu ita. Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikinsu kuma su ahlul kitab Yahudawa, man in ta'manhu bi dinarin, wanda inda za ka amince masa ka ba shi ramce ko ka ba shi wata amana ta dinari ɗaya. Kaga dinari bai kai yawan ƙinɗar ba, dukiya ce kaɗan, dinari ɗaya da za ka amince mishi, la yu'addihi ilaika, ba zai baka wannan abin ba. Shi ko saboda baya tsara amana, macin amana ne, mai cin amana ne, baya mayar da amana zuwa ga masu ita. Ba zai mai kasan maka da wannan dinari ba a matsayin amana zuwa gare ka, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai in ka dawwama, ka tsaya, ka nace wajen neman haƙƙinka, sannan yake baka shi. Wato sai in ka jajirce, ka nuna haƙƙinka ne, dole sai an baka, ka bi hanyar da duk ya kamata ka bi, sannan da ƙyar shi iya baka wannan amana ta dinari. Sai Allah ce zalika bi annahum, dalilin da yasa suke jin wahalar su bayar da amana idan an ba su ita komai karancinta, saboda ƙalu, sun faɗa da bakinsu cewa laisa alaina fil ummiyina sabilun, ba mu da wani haƙƙi idan mun ci dukiyar game garin mutane. Ma'ana idan aka ce ummi shine dukkanin wani ɗan adam wanda ba Yahude ko ba Nasara ba. To su a wurin Yahudawa da Nasara, musamman Yahudawa, suna ganin ba su da wani haƙƙi in sun ci dukiyarka in kai ba Yahude ne ba. Tamkar sun ci dukiyar bawansu ne, don ku a wurinsu bayu ne, ku a wurin ku ba kowa ba ne, ku kaskantattu ne.
Ku bayu ne kawai, Allah ma ya halicce ku ne kawai don ku yi hidima a kansu. Haka suke gani. Da haka suna cewa laisa alaina fil ummiyina sabil, ba mu da wani haƙƙi da za mu biya saboda mun ci dukiyar dukkan wani wanda ba Bayahude ba. Ai kamar ka ci dukiyar ɗanka ce, kamar ka ci dukiyar bawanka ne, haka suke gani. Wannan shi yasa wani yanki daga cikinsu yake da wahalar gaske idan ka amince mai akan wata amana, ko da ko kwatankwacin dinari ne, ya yi ƙoƙarin baka wannan haƙƙin naka. Sai in ka dawwama ka nace, in ji Allah, sannan su iya baka wannan abin. Dalilin su kuwa saboda suna ganin cewa dukkanin wani ɗan adam wanda ba Bayahude ba, to ba su da wani haƙƙi akan shi don sun ci dukiyarsa. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhib, suna ainihin gaya ma Allah ƙarya, domin wannan maganganu ne na ƙarya suke faɗa. Wa hum ya'lamun, alhali sun san al'amarin ba haka yake ba. Sai Allah ya ce bala. Bala man awfa bi ahdi.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bala, sai Allah ya ce a'a, al'amarin da kuke faɗa ba haka yake ba. Wannan korewa ne. A'a, abin da kuke faɗa ba haka yake ba. Man Aufa bi ahadihi, duk wanda ya cika alƙawalin Allah ko alƙawalin mutane, wanda duk yayi alƙawali da mutane ya cika alƙawalinsu, wanda duk ya ɗauki amanar mutane ya cika, ya bayar da wannan amana zuwa ga masu ita, wattaka, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to fa inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son mahudin tsoronsa. Kenan kamar Allah yana alanta mana cewa duk wanda ya wannan aiki to mai jin tsoron Allah ne, shi ko Allah yana son shi. To sai mu koma baya, faɗin Allah ta'ala wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintari. Allah ya ce lalle daga cikin Yahudawa, ba dukansu ba, akwai waɗanda inda za ka amince musu ka ba su amanar tarin dukiya mai yawa. To saboda sanin girman amana a wurinsu, saboda kiyaye amana, saboda mutane ne waɗanda suka san girman amana, su wannan yankin Allah ya ce yu'addihi ilaika, za su mai san maka ɗanka. Wannan tsabagen adalci ne na addinin musulunci. A nan Allah ya yabi wani yanki daga cikin tawaga ko kuma jama'a na Yahudawa saboda adalci na addinin musulunci. Duk da Allah ya gaya mana su ne mafi tsananin adawa da ƙiyayya da musulmi, amma kuma tare da wannan sai Allah yake gaya mana cewa ai daga cikinsu akwai masu tsara amana. Abin da yake nuna maka addinin musulunci adalin addini, baya jingina ma abin da bai dace ba saboda baya son ka, kamar yadda kuma bai jingina ma abin da ya dace saboda son da yake ba, kuma alhali baka da shi. Amma saboda adalci irin na addini, duk da kasancewa su su ne mafi tsananin ƙiyayya da gaba ga musulmi, sai Allah ya faɗi wani ɗosa ne na ɗabi'ar su ko ɗabi'ar wani daga cikinsu, cewa daga cikinsu ha laisu sawa'a, ba dukansu daidai suke ba wajen cin amana. Wannan kuma shine adalci a cikin al'umma ko family ko gari. Idan mutum ya maka ba daidai ba, to ka ambaci ya ma ba daidai ba, kada ka gami kowa da kowa ka ce ai mutanen garin nan azzalumai ne. An gane ko? Saboda wane da wane ya cuce ka, in kai wannan baka yi adalci ba. Allah ya san Yahudawa mafi yawansu game garinsu azzalumai ne, ba sa tsare amana. Amma tun da an samu wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu waɗanda suke tsare amana, waɗanda suke bayar da amana, kuma tare da wannan sai Allah ya faɗi halayensu na kirki, su waɗannan da suke tsare wannan amana. Sai Allah ya ce daga cikinsu, ba dukansu ba. Don haka aka kawo min at-tab'idiyya, wata min ɗin ta take nuna cewa wani yanki, ba dukansu ba. Wani yanki daga cikin Yahudawa akwai waɗanda saboda tsare amana, inda za ka ba su amana tarin dukiya, Allah ce za su mai maka da dukiyarka, dan sun san da matsayin amana. Amma kuma Allah ya ce akwai daga cikinsu, saboda rashin riƙon amanarsu, saboda rashin ainihin riƙe amanarsu, da za ka amince musu ka ba su dinari ɗaya, wanda bai kai ko kashi 1 cikin 100 na ƙinɗar ba, wanda bai kai ma kashi 1 ba cikin 1000 na ƙinɗar a fassar wasu malamai.
To da za ka bashi wannan dinarin a matsayin amana, saboda azzalumi ne baya mai da amana, wallahi ba zai bai san maka wannan abin ba, sai in ka nace ka yi tsayin kuka wajen ganin cewa an baka haƙƙinka. To su masu irin wannan ɗabi'a waɗanda ba sa kiyaye amana daga cikinsu, sai Allah ya ce dalilin su wai suna cewa su a wurin su suna ganin ba su da wani haƙƙi idan sun ci dukiyar wanda yake ummi. Ummi kuwa shine dukkanin wani ɗan adam wanda ba ainihin bai buɗe ba. Suna ganin in sun ci dukiyarka sun ci halat, in sun ci dukiyata sun ci halat, in sun ci dukiyar dukkan wanda ba bai hude ba, su a wurin sun ci halat. Don haka in ka ba su amana ta dinari, tun da karancinsa, ba su iya mai san mishi, ba su iya mayar da shi zuwa gare ka. Wannan yana nuna mana adalci na addinin Musulunci. Akwai hadisi da malamai suke karantawa wanda Imam Bukhari ya yi ta'alika akan wannan hadisi, kuma hadisi ne da malamai ke ganin cewa hadisi ne ingantacce. Shi ma wannan hadisi yana gwada ko yana ba da labarin halayen ire-iren waɗannan mutane a cikin Yahudawa masu kiyaye alkawali da kuma tsare amana. Wata rana wani bawan Allah, kamar yadda Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari cewa annahu zakara rajulan min bani Isra'ila. Akwai wani mutum daga cikin bani Isra'ila, Yahuda ke. Wannan mutum sa'ala ba'd bani Isra'ila an yuslifahu alfa dinarin. Ya je inda wasu mutane yana neman a bashi aron dinari ɗaya. A bashi aron dinari 1000. Da aka ce da ya ce a bashi aron dinari 1000, sai wannan da zai bashi rance sai ya ce i'tini bi shuhada'i. To abin da ke buƙata, zan baka rancen dinari 1000, amma ka bani shaidunka waɗanda su ne zan rubuta a matsayin shaidar cewa na baka wannan rancen. Ashhaduhum, saboda in ba su shaida cewa na baka wannan rancen. Faqala, sai ya ce kafa billahi shahidan. Ai Allah ya ishe mu shine mai shaida. Ka bar ni tsakanin na da Allah da kai, Allah shine mai shaida. Sai ya ce to na yadda, abin da ke so, ita ne bil kafil, ka bani garanto ɗinka wanda idan babu kanan shi zan nema ya bani wannan haƙƙin da ka ara. Sai ce shi ma wa kafa billahi kafilan, Allah ya ishe zama shine garanto. Ka bar wannan tsakanin na da kai da kuma Ubangiji, ka dai bani rancen. Wannan bawan Allah mutumin kirki ne a cikin bani Isra'ila. Sai ya ce sadakata, ka yi gaskiya akan waɗannan abubuwa da ka faɗa. Lalle Allah shine mai shaida, kuma lalle Allah shine garanto, shine kafil, shine wanda zai tsare ainihin watan wannan abin da muka tabbatar suwa. Don haka ba ni. Wannan bawan Allah sai ya ɗauki dinara 1000 ya bashi, ya ce je, Allah shine shaida tsakanin da kai, kuma Allah shine garanto tsakanin da kai. Wannan bawan Allah aka bashi dinari 1000, ya hau ruwa, ya tsallaka ruwa, ya tsallaka teku, ya je ya adadin kwanakin da yake yi, ya yi buƙata ta da wa'annan kuɗi dinari. Bayan ya ƙare buƙata ta kuma lokaci ya yi da ya kamata ya mai da wa'annan dinari 1000, sai ya sake dawowa kan teku don ya hayo jirgin ruwa ya dawo ya kawo wannan haƙƙin da aka masa. Amma a daidai lokacin da ya kamata ya hayo jirgin ruwa ya dawo, sai ya kasa samun jirgin ruwa. Ya yi jira, ya yi jira ya samu jirgin ruwa, bai samu jirgin ruwan da zai hau bai kawo mai wannan alƙawalin da ya ɗauka inda wannan bawan Allah. Kuma gashi lokaci ya cika, kuma yana son ya cika alƙawalin da yi, yana son ya mayar da amanar da ya ɗauka zuwa ga masu ita, amma kuma lokaci ya riga yi. Ya yi jira, ya duba, ya ga lalle fa daga yau wannan rana ta riga ta wuce, kuma ya riga ya alƙawali, kuma an ce wane ne shaida sai ya ce Allah, wane ne kafilun ɗin shi ya ce Allah. To kuma ga lokaci ya yi, kuma bai da wanda zai kai wannan kuɗin. Da haka wannan bawan Allah sai ya ɗauko wani katako, sai ya tsaga wannan katakon, sai ya sanya waɗannan dinari 1000 cikin wannan katakon, sai ya rubuta takarda cewa min wane, daga wane wane wanda ka ara ma kuɗi rana kaza, yayi alƙawali zai baka su rana kaza. To kuma ga lokaci yayi, ban samu damar hawawa jirgi in kawo kuɗin ba saboda babu jirgin da za haihuwa. Sai ya sa ta cikin wannan katakon, sai ya ce ya Allah, na ɗauko wannan alƙawalin, na ce an ce wane ne shaidata, na ce Allah kai ne shaidata.
An ce wane ne guarantor ɗina? Na ce Allah kai ne guarantor ɗina. Ya Allah, gashi lokacin mayar da wannan rancen yayi, babu lokacin mayar da shi, banda abin hawa in mai da shi. Ya Allah, ka kai min wannan saƙon zuwa ga mai abinsa. Sai ya aza saman ruwa kawai. Katako ya noce, ya ci gaba da tahiya. Shi ko ya koma wata gida. Ya koma gida, aka tambaye shi, wani an kai abin da ya ce? Wallahi ban kai ba, amma dai ban samu lokaci ba saboda ban samu jirgin ruwa ba. Amma na ba Allah wa'annan kuɗin ya kai min su inda masu shi. Haka wannan katakon ya ci gaba tahiya, ya ci gaba tahiya. Shi ko wancan bawan Allah da ya ranta kuɗin, ya zo shi ma bakin teku saboda ya hau jirgi ya je ya wata buƙata, ya yi jira bai samu ba. Yana tsaye sai ga wannan katakon ya zo bakin gaba. Sai ce, to shi kenan, na ma dai ban samu abin hawa ba, ina sai in je in wata buƙata, ban samu ba, kuma lokaci ya ni ma zan koma. Amma kafin in koma, bari ɗauki ɗan katakon nan in kai mai iyali na gida don a samu ko abinci a yi. Don haka sai ya ɗauki wannan katakon ya je gida. Kafin ya ba su sai ya fashe katakon. Yana fashewa sai ya ga dinari 1000. Yana buɗe wannan kuɗin kuma tare su sai ya ga takarda. Yana buɗe takarda sai ya karanta takarda. Sai ya ce, daga wane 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 wanda ka ara ma kuɗi lokaci kaza, dinari 1000, kuma ka tambaye ni wane ne shaida tana ce Allah. To lokaci ya yi da zan mai ka san maka wannan alƙawali, amma kuma ban samu abin hawa ba. Don hakan ga ni sanya wannan abin, ni wakilta Allah da yake shine shi tsakanin da kai, Allah ya kai min saƙon wurinka. Yana gani shi ne sai ɗauki wannan kuɗin. Amma duk da haka can da yake kuma sai ya sake hitowa rana ya tau bayan 'yan kwanaki don ya sake haihuwa jirgi ya gani shin saƙon ya zo, in bai kai ba kuma sai ya ɗauki waɗannan kuɗin da aka hannun shi ya bashi. Ranar da ya hito sai ya samu abin hawa, sai ya hayo jirgin ya taho har gidan wannan mutum. Ya ce, ga nan da ka dubu, ga ainihin dinari 1000 ɗinka da ka ara min. Sai ce nabi, sai ce kuɗin da ka ara min lokaci kaza da kaza da kaza. Sai ce, to ai wanda kan baka masa saƙon ya kawo mini. Abin nan da ka rubuto ka sako cikin icce, Allah ya haɗa ni da iccen, kuma na ɗauka na karanta kuma na kuɗi, tuni ma na ci gaba aiki da amfani da abina. To malamai suna karanta wannan kissa, wannan wani ne daga cikin Bani Isra'ila. Kenan wannan yana nuna mana daga cikin Bani Isra'ila ko Yahudawa akwai wanda yana cika alƙawari kuma yana ainihin mayar da amana a lokacin da aka bashi amana. Saboda amana abu ce mai girma, amana abu ce mai matsayi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a Alƙur'ani tun farko halitta ta, ya jarrabi abubuwa daban-daban, ya ɗora amanar akan ababe mayya-mayya, suka kasa ɗaukar wannan amana.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ce, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Haƙiƙa mu ne muka ɗora amana akan sammai da ƙasai. Muka ce sammai su ɗauki amana. Muka ɗora ta akan ƙasai, ka dibi girman sammai guda bakwai. Da girman su da matsayin su. Allah ya ɗora amana akan su. Suka ce ina, amana ta yi musu nauyi, ba za su ɗauka amana ba. Suna jin tsoron su ɗauki amana kuma su kasa cika wannan amana. Allah ya ce muka ɗora amanan nan akan ƙasai guda bakwai. Ka dibi girman su da matsayin su. Allah ya ce mun ɗora amana akan su. Amma suka ce ina, ba za su iya ɗauka amana ba don suna jin tsoron su saɓa, su ƙi ainihin cika wannan amanar, Allah ya kama su da yi. Allah ya ce wal jibal, mun ɗora wannan amana akan duwatsun duniya gaba ɗaya. Su ma suka ce ina, ba za su iya ɗauka amana ba. Allah ya ce wa hamalaha al-insan, muka ɗora ma ɗan adam, mutum, ɗan adam shi kan sai ya ɗauka. Wa hamalaha al-insan, ɗan adam ya ɗauki wannan amana. Don mi? Innahu kana zaluman jahula. Saboda ya kasance mai yawan zalunci, jahulan kuma mai yawan jahilci, bai san menene matsayin amana ba.
Ashe wannan yana nuna matsayin amana. Saboda haka Allah ya kirayi masu imani a cikin Qur'ani cewa inna Allah ya'murukum an
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Na'am.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Na'am. Inna Allah ya'murukum, Allah yana umurtaku ya ku masu imani, an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kuma yadda amana zuwa ga ma'abuta ita. Duk lokacin da aka amince maka, aka baka amana, aka baka wani ramce, ko aka ainihin baka wani jagoranci ko shugabanci, ko da a gidanka ne, amana ce Allah ya baka, kuma sai Allah ya tambaye ka wannan amanar da Allah ya baka. Don haka kuma Allah ya ce yana umurta ku da kuma yadda amana zuwa ga masu ita. A wani wuri Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول، لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ci amanar Allah, ku ci amanar manzon Allah. Kenan tsakanin Allah da bawa akwai amana. Ka yi ƙoƙari kamar yadda wannan amana da ka ɗauko tsakaninka da Ubangijinka. Amana tsakanin bawa da Allah shine ka ɗauki amanar ba za ka bauta ta ma kowa ba sai Allah. War rasula, haka nan ma akwai amana tsakaninka da manzon Allah. Yadda da manzon Allah, da imani da manzon Allah, da bin manzon Allah a cikin abin da kake so da abin da baka so. A cikin abin da ya maka daɗi da ma abin da bai maka daɗi ba. Wannan shine amana tsakaninka da manzon Allah. To kamar yadda wannan amana da Allah ya ɗora maka. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum. Allah ce kar ku ci amanar junanku. Tsakaninka da kai da abokanan mu'amala, abokanan kasuwanci ko abokanan aiki, ko kuma tsakaninka da waɗanda Allah ya ba jagorancinka akan su, su ma kada ka ci amana su, yadda Allah. Amma yadda amana. Don haka ya ku ‘yan uwa, amana abu ce mai girma. Saboda haka Allah ya yabi wanda yake maƙiyi ne. Allah ya ba mu labari su suka fi kowa tsananin ƙiyayya, amma saboda sun siffanta da wata siffa mai kyau, sai Allah yake ba mu labarin wannan ɓangare, ya kuma yabe su akan wannan ɓangare. Saboda amana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda an ka ba wani abin amana, ya ci wannan amana, ta jagoranci ce ko amana ce ta wani ramce da aka baka, ka ci wannan amana, ko amana ce ta jagoranci, an baka shugabanci, ka ci wannan amana, ka zalunci al'umma, ka kwashe musu arzikinsu ko kuɗinsu ko dukiyarsu, ko kuma aka yi amfani da kai wajen cin mutuncinsu ko cin zarafinsu ko kashe rayukansu ko ɗiban rayukansu, duka waɗannan amanoni ne. Duk wanda Allah ya ba wannan amana bai tsare bai ci wannan amana, gobe alƙiyama babu kwanciyar hankali a gare shi, sai Allah ya nemi ya mayar da wannan amana zuwa ga masu ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan alƙiyama ta tsayu, Allah zai kirayi maciyin amana wanda ya ci amanar wani ko wasu, sai Allah ya ce ka mayar da amanar da ke kanka. Za a ce ya fulan, addi amanataka allati, ya kai wane, ka mayar da amanarka wannan da aka baka, ka ci amana, a yau ana son ka mayar da wannan amana. Sai ya juyo ya kalli Ubangiji ce ya Allah, ta yaya zan mayar da amanar da ni ci, alhali wa qad zahabat ad-dunya, duniya ta riga ta kare, nan mun zo lahira. Sai Allah sake ce mai ya kai wane, ka mayar da amanar da ke kanka. Ya juya a gaban Ubangiji ya ce ya Allah, ta yaya zan mayar da wannan amana alhali kuma duniya ta tayi ta kare? A sake cewa dai ya mayar da wannan amanar da ake kansa. Sai ce ya Allah, ta yaya zan mayar da amana alhali duniya ta riga ta kare? Manzon Allah ya ce sai a umarce da shiga wuta, ya shiga cikin jahannama, ya faɗa tsakiyar jahannama, sai ya zo ya tarar da amanan nan da an ka bashi gata da ranta da lahiyar ta kamar yadda take. Sai Allah ce to ka ɗauko wannan amana, ka ɗauko ta, ka hito daga cikin jahannama, ka ba masu wannan amana amana. Dama an san baya iya bayar da amana idan alƙiyama ta tsaye.
Amma wannan shine nau'in azabar da za a yi mai gobe alkiyama, shi macin amana. Sai ya ɗauko ya tattalo wannan amana yadda ka san ma keken duki ya aza saman kansa, ya ɗauko yana tafiya yana tafiya, sai ya kawo bakin gaba zai tsallake ke, sai kuma ya ta lallaɗa ya sake koma ta tsakiyar jahannama. Haka zai dinga yi, sai ya ɗauko ya tattalo ya kawo bakin ƙofa a sake mayar da shi. Wannan shine nau'in azaba ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda yake macin amana ne, haka zai tabbata abadan abadi. Haka shine rayuwarsa, la ya mutu fiha wa la Yahya. Bai mutuwa kuma bai rayuwa rayuwa mai kyau, haka zai tabbata. Ya shiga cikin tsakiyar jahannama ya tallabo wannan amanar, sai ya kawo bakin gaba kuma a sake mayar da shi. Wannan shine sakamakon dukkanin wanda aka ba shi wata amana ya yi ƙoƙarin cin wannan amana, bai tsare wannan amana ba. Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon tsare amana da aka ba mu.
Amin.
Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala yake jan hankalin mu a wurare daban-daban dangane da mayar da amana da ba da amana a lokacin da aka baka amana. Har ma yana kwatanta mana cewa babu addini ga dukkan wanda bai da amana. La dina liman la ahda la. Babu addini ga wanda bai da alƙawari. Duk mutumin da za a amince mai akan wani alƙawari, wani ga abu kaza, ka je ka kawo shi lokaci kaza, ya amsa, amma kuma lokacin ne yayi ya saba, babu wani dalili, annabi ya ce babu addini a kansa. Kuma haka ya ce babu addini ga dukkan wanda bai da amana. Kenan duk mutumin da kaga bai da amana, alama ce ta rashin addini. Kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta mana ko ya ba mu labarin yana daga cikin alamomin munahucci shine rashin tsare amana. Manzon Allah ya ce ɗabi'o'i guda huɗu dukkan wanda ya kammala su, to wannan ya tabbata tabbataccen munafuci. Ya ce amma idan kana da ɗabi'a ɗaya daga ciki, to kuma kana da ɗabi'an munafuci har sai lokacin da ka barta. A ciki annabi yake cewa sifa ta farko shine lokacin da mutum zai yi magana ya yi ƙarya, alama ce ta munafuci. Sifa ta biyu, idan aka amince shi sai ya yaudara. Don lokacin da aka ba shi amana tsakaninsa da abokinsa, ko tsakaninsa da makwabcinsa, ko tsakaninsa da abokanin sana'arsa, zai yi ƙoƙarin cin amanarsu. To wannan alama ce ta munafuci. Sifa ta uku, manzon Allah ya ce idan aka amince mai sai shi, idan aka yi alƙawarin shi sai ya saba. Annabi ya ce in ka cika wa'annan sifofi, duk wanda ya cika su, kana munafiqan khalisan, ya zama munafiki tataccen munafiki. Amma in kana da sifa ɗaya, to ka sifantu da sifa ta munafici sai in ka barta. To muhallin shahid, yana daga cikin sifofin munafici shine cin amana, rashin mayar da amana ga masu ita. Don haka duk wanda Allah ta'ala ya kaddarta an ɗora mai amana, to yayi ƙoƙari ya mayar da ita. Ita fa amana ba ta da ƙarama. An gane ko? Kar ka ɗauka jagoranci ne an ka baka na wurin 'yan lemu misali, ko jagoranci ne an ka baka na wurin 'yan haƙi da dawa, wani ɗan gurbi ne, wasu 'yan jama'a ne da ba su da yawa. Ai wannan ba matsala. Wallahi ko haƙƙin gidanka ne, mutum biyu da a cikin gidanka, da kai da matarka da 'ya'yanka, Allah ya baka amana, wallahi sai ka tsaye gaban Allah ka mayar da wannan amana da Allah ya baka, kuma sai an tambaye ka wannan amana. Don haka manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai ce war rajulu ra'in fi ahli baiti. Mutum ma mai kiyo ne a cikin iyalin gidansa, kuma sai Allah ya tambaye shi wannan kiwon da Allah ya bashi. To balantana haƙoƙin 'yan kasuwa da Allah ya tara ma, balantana haƙoƙin mutanen local government, balantana haƙoƙin mutanen jiha. Duk wanda ya yi jagoranci, in ji manzon Allah, sai ya tsayo gaban Allah, kuma babu abin da zai walwale mai mari da za a kulla mai sai adalcinsa da amanarsa da ya tabbata su. Ita kaɗai ce za ta walwale shi a gaban Allah. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya mayar da amanar da ke kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari akan wannan. To a nan sai Allah ya ce kuma wani yanki daga cikin Yahudawa akwai waɗanda ba sa mayar da amana, waɗanda inda za ka amince musu da ainihin dinari ɗaya, to kuma ba za su baka wannan dinarin ba, sai in ka tsayu a kansu, ka yi tsayin daka, in ji Bahaushe, ma'ana ka nace wajen neman haƙƙinka, sannan suke iya baka wannan haƙƙin. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil.
Wannan dalili kawai saboda sun ce ai ba mu da wani haƙƙi idan mun ci dukiyar wanda ba Yahude ba. To wannan su ɗabi'a ce ta Yahudawa. Suna ganin dukkan wani mutum wanda ba Yahude ba, su a wurinsu tamkar bawa ne a wurinsu. Su ne ɗaya, ku ne bayu. Su ne mutane, ku ne dabbobi. Wannan shi ne ɗabi'a su. Don haka suka ce ai mu ne ɗayan Allah, mu ne cikakken masoya Allah. Sun ce aljanna ma dan su aka yi ta, sun ce duniyar ma dan su aka yi ta. Babu irin abin da ba su faɗa ba na nuna gadara da girma cewa su ne adda matsayi. To daga cikin abin da suke faɗa suna cewa ku ummiye kuke, ma'ana ku ba kowa ba ne, tamkar dabbobi ne. Don haka in mun ci haƙƙin ku ba mu da wani haƙƙi a wurin Allah akan ku. Sai Allah ya ƙaryata wannan zancen nasu, sai ya ce bala, a'a, al'amarin da suke faɗa ba haka yake ba. Man aufa bi ahadihi, duk wanda ya cika alƙawali na Allah, ko ya cika alƙawali na mutane, ko ya cika alƙawali da ya ɗauka tsakaninsa da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya bamu labari a cikin wacce aya, ya cika wa'annan alƙawalla, wattaqa, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to fa inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son mahujin tsoron sa. Kenan wannan yana nuna dukkanin wanda ya cika alƙawali to ya zama cikin almuttaqin, kuma Allah yana son almuttaqin. Don haka ba ruwan Allah da Bayahude ne ko ba Nasari ne, ba ruwan Allah da Balarabe ne ko Bahaushe ne, ko wace irin kala ce, aiki Allah yake dubi, ba jinsi ba ko kuma wato ainihin a yare Allah yake dubi. A Allah yana dubin zuciya ne da kuma aikin bawa, kamar yadda ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, a wata ruwaya ce wa a'malikum. Allah baya dubi zuwa ga wato ainihin jikunkunan ku, wata sifa da Allah ya baka ko sura ta jiki da Allah ya baka, kai dogo ne ko kai hori ne ko kai balarabe ne ko kai kaza ne, Allah baya dubin wannan. Sai dai Allah madaukakin sarki yanzuru ila qulubikum, Allah yana dubin zakatan ku. Allah yana dubin wane ne wanda ada zuciya tsarkakakka, wanda take bautata ma Allah shi kadai ba shirka a ciki. Allah yana dubin wace ce zuciyar da take tsara amana, take cika alƙawari, Allah ita yake dubi. Kuma a ƙarshe Allah yana dubin ayyukan waye aiki na ƙwarai. Wayannan abubuwa su ne guda biyu da Allah tabaraka ta'ala yake dubi, kuma da su Allah yake sakayya gobe alƙiyama. Bala yake cewa yukhbiru ta'ala عن اليهود بأن فيهم الخونة ويحذر المؤمنين من اغترارهم بهم فإن منهم. Allah maɗaukin sarki yana ba mu labari dangane da Yahudawa, yana nuna mana a cikinsu akwai mutanen kirki kuma akwai mutanen banza. Yana nuna mana akwai mutanen ƙwarai, za mu yi musu adalci duk da maƙiyanmu ne, maƙiyan addininmu ne. Sai Allah ya ce to kuma ai a cikinsu akwai mutanen kirki, kamar yadda a wani yake cewa laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun, ko Allah ke cewa ai ba daidai suke ba dukansu, ba a yi musu ainihin watan a kashi a abin nan cinikin goro, ko ba a gamewa gaba ɗaya a ce dukansu mutanen banza ne. Sai Allah ce laisu sawa'a, su Yahudawa ba dukan suke daidai ba wajen ɓanna da fasadi. Allah ya ce daga cikinsu akwai mutanen kirki. To nan ma Allah ya gaya mana wa yuhadhdhiru almu'minin, kuma yana shina tsoratar da mu'minai min al-igtirar bihim, dangane da ruɗuwa da su. Kar ka ɗauka mutanen ƙwarai ne, kuma kar ka ɗauka a'a dukan su ba mutanen ƙwarai. Akwai mutanen ƙwarai kuma akwai miyagun mutane, su ne suka fi yawa a cikin su, inji Allah. Sai ce min in ta'manhu bi qintarin, ay min al-mali, inda za ka amince musu da yawan dukiya, yu'addihi ilaika, za su mai muka da wannan dukiyar. Wasu kuma ga ainihin tsarin su kamar yadda Allah ya bamu labari. To sai Allah ya ce
إن الذين يشترون بآيات الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ce innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan. Haƙiƙa wa'annan da suke musanta alƙawalin Allah, su ki ainihin cika alƙawalin Allah, wa aymanihim, kuma suna ƙin cika rance-rancensu da suka yi na gaskiya, suna sayar da alƙawalin Allah da rance-rancensu samanan ƙalilan, saboda samun ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan. To Allah ya ce ula'ika la khalaqa lahum, wa'annan babu rabo gare su fil akhirah, gobe lahira. Rabon da bayan Allah za su samu gobe alkiyama na ƙwarai ba za su samu ba. Wala yukallimuhum Allah, kuma Allah ba zai yi zance da su ba gobe alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai kallace su ba kallon rahama yawmal qiyama, ran tashar alkiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsalkake su ba daga ainihin watan kafirci da shirka da aikin da suka yi. Walahum azabun alim, kuma Allah ya ce gobe azaba suna da azaba, gobe lahira suna da azaba mai radadi. Hadisi ya tafi daga Abdullahi dan Abi Aufa, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa dalilin saukar wannan aya shine akwai wani bawan Allah ya je ya sayo kaya, ya sayo ainihin watan uruda, ya sayo abin haja, ya zo ya kasa. Bayan ya kasa, sai wani ya zo ya tambaye shi nawa abin nan, sai ya gaya mai kaza, sai ya ce shi ko ya saye kaza. Misali, sai ya ce ya sayi ₦1000. Sai ya yi rantsuwa, ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, ni ma ban sayo abin nan ₦1000 ba. Alhali kuma ya sani ƙarya yake yi, ba haka ne abin da ya faɗa ba. Sai ya ce wallahi ko shi bai sayo abin nan ₦1000 ba, kuma alhali ya san ƙarya yake yi, abin nan ya sayo shi ne ƙasa ga ₦1000. Sai wannan rantsuwar akan ƙarya kawai don ya samu kuɗi ‘yan kaɗan. To shine sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya don ya faɗi irin mutanen da suke nau'in irin wannan kasuwanci. Mutum ya rantse a cikin kasuwanci bisa ga ƙarya. Sai Allah ce innal ladina yashtaruna bi ahdillahi, haƙiƙa wayannan da suke musanta alƙawalin Allah, suna ƙin cika alƙawalin Allah, wa aymanihim, kuma suna ƙin cika rantse-rantsensu na gaskiya, suna musanta, suna canza rantse-rantsensu, marmakon su yi rantsuwa ta gaskiya sai su yi ta ƙarya. Don me suke yi wannan? Samanan kalilan, saboda ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan. Allah ce lalle masu yawan wa'annan ɗabi'a, la khalaqa lahum, ula'ika la khalaqa lahum. Allah ya ce wa'annan babu rabo gare su gobe alkiyama. Duk mutumin da Allah ya kore ma rabo gobe alkiyama, hakika yayi hasara. Za ka samu ɗiban albarka, ka samu rashin rabo saboda rantsuwar da ka yi a cikin kasuwanci akan ƙarya. Wa ya ce sai ka faɗi adadin kuɗin abin da ka sayo abinka? Balantana ka yi ƙarya ka ce wallahi baka so shi haka ba, alhali kuma ka so shi ƙasa ga haka. Asali babu wanda ya ce sai ka faɗi ma abin da ka sayo hajar ka. Babu wani dalili da ya sa in kasa kayana in ce naira dubu dubu, ka zo ka ce dole sai na gaya ma nawa na so su. Illa kawai in har ta kama ni har da ra'ayin wannan, to kuma in faɗi gaskiya akan wannan abin. Wallahi ni ma ₦1000 na sayo shi, amma akan gaskiya. Amma asali babu wanda ya wajabta ma dole sai ka faɗi abin da ka sayo abinka. Amma ba a son wurin faɗin abin da ka sayo ka yi ƙarya kuma ka rantse da Allah. Ƙarya haramun ce, in ka yi ka saba ma Allah. To kuma yin rantsuwa akan ƙarya shine mafi hatsari. Ka yi rantsuwa da Allah kuma akan ƙarya. To wannan shi ya tabbatar da wannan ƙyacewar da Allah ya yi da kuma alƙawalin azaba da Allah ya yi. Sai Allah ya ce ula'ika la khalaqa lahum. Wa'annan masu wannan ɗabi'a, Allah ya ce babu rabo gare su gobe alƙiyama. Kai kaga duk mutum da an ce ma baka da rabo gobe alƙiyama, hakika ya taɓi, ya yi hasara. Kinan babu shiga aljanna, babu rahamar Allah, babu tausayin Allah akan ka gobe alƙiyama. Abu na biyu, wala yukallimuhum Allah, Kuma Allah ya ce masu wannan ɗabi'a Allah ba zai yi magana da su ba. Duk wanda ya tashi alƙiyama Allah ba zai yi ɗumi da shi ba, wallahi wannan yayi hasara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana nau'in mutanen da Allah ba zai magana da su ba gobe alƙiyama. Dukan suna cikin bala'i da musiba. Bayan Allah ba zai yi magana da su ba, wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai kallace su ba. Allah zai yi kallo ga bayonsa muminai, kallo na rahama. An gane ko? Don haka Allah ke cewa wujuhun yawma idin
وجوه يومئذ ناظرة.
Ila rabbiha.
إلى ربها ناظرة.
Wannan saboda aqidar Ahlus sunna cewa bayan Allah muminai za su ga Ubangiji gobe alkiyama. Amma a nan duniya babu wanda ya isa ga Allah. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar. A nan duniya babu wani ɗan adam ko wata rayuwa da take iya ganin Allah, amma shi Allah yana ganin bayansa. Amma sai Allah ya ce gobe alkiyama kam bayan Allah muminai za su ga Ubangiji. Allah zai kuranye komai mu gan shi ga hili, kamar yadda hadisi ya tabbata a aljanna, in 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah zai yi kuwa ko kuma mai kira zai yi kira cewa ko kuna son a gwada muku wani abin da ya fi aljanna daɗi da abin da ke cikinta? ‘Yan aljanna za su yi mamaki ta yaya za a kawo musu wani abin da ya fi aljanna daɗi. Suna cikin wannan mamaki, Allah zai kuranye kowa ya ga Allah wanda ke cikin aljanna. Annabi ya ce ganin Allah a cikin aljanna ya fi duk abin da ke cikin aljanna daɗi. An gane ko? Wujuhun yawma idin nadira. Wasu huskoki a wannan rana suna cikin kyalli da haske, in ji Allah. Don me? Ila rabbiha nadira, saboda suna kallo zuwa ga ubangijinsu. To kenan gobe alƙiyama Allah zai kallace wasu bayu nashi, kuma kallo na rahama, na tausayi. To wanda ke wannan ɗabi'a, Allah ya ce wala yanzuru ilaihim, Allah baya kallon su, saboda kawai yana rantsuwa ta ƙarya a cikin kasuwanci. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsalkake su ba. Allah zai tsarkake bayunsa daga zunubai da dauda da ainihin sabon Allah. Allah zai wanke su, zai tsarkake su. To su ba sa cikin waɗanda Allah zai tsarkakewa. Allah zai bar su da ainihin dauda su ta ainihin sabon Allah da laifukan da suka yi ma Ubangiji, Allah ba zai wanke su ba. Shine sa'ai a cikin addu'anmu da muke yi ma mamaci in ya mutu, in muka zo wurin sallar gawa, ina cikin abin da muke cewa Allahumma naqqihi min al-khataaya. Ko muna cewa ya Allah ka tsarkake shi daga kurakuransa da laifukansa. Muna cewa kuma wa gasilhu bil ma'i wa salji wal bard, ko ba ba? Ya Allah ka wanke shi da ruwa da raba da sanyi, duka daga mi? Daga zunubansa. Kenan bayan Allah muminai Allah zai tsarkake su, Allah zai wanke su, Allah zai tsarkake su daga dukkan zunubansu. To su masu wannan ɗabi'a, Allah ya ce wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba gobe alƙiyama. Kuma sai Allah ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi gobe alƙiyama. Dan me? Saboda suna sayar da alƙawalin Allah, suna musunta alƙawalin Allah da kuma rance-rancensu, suna ainihin canza su zuwa ga rance-rancen ƙarya don samun ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan. Saboda haka Allah musu wannan alƙawari. Mala yake cewa innal ladina ya'taduna amma ahada Allahu alaihi min ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wayannan da suke canza alƙawalin Allah na biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa zikri sifatihi linnasi, suna kuma ɓoye sifofin manzon Allah ga mutane, wa bayanin amrihi, da kuma bayanin al'amarin manzon Allah, wa an aymanihimul kaziba, suna kuma musanta rance-rancensu na ƙarya, alfajira al'athima bil atham, suna ainihin faɗin wato rance-rancensu na ƙarya, na zunubi, na laifi, saboda kawai ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu wannan alƙawari, ya ce ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, ay la nasiba lahum, babu rabo gare su, babu kaso gare su, wala hazza lahum, babu wani kaso gare su, min ha gobe alƙiyama. Wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilaihim, Allah bai magana da su, kuma Allah bai kallon su. Ai bi rahmatin, Allah bai kallon su kallo na rahama. Bi ma'ana la yukallimuhum kalama lutfin, Allah bai magana da su zance irin na tausayawa wanda zai wa bayonsa, to su Allah ba zai musu ba. Wala yanzuru ilaihim bir rahma, Allah ba zai kallon su kallo irin na rahama ba. Wala yuzakkihim, ai ba zai tsarkake su ba, min adh-dhunubi wal adnas, daga zunubai da kuma dauda. Bal ya'muru bihim ila an-nar, a ƙarshe ma Allah zai yi umarni da cewa su shiga wuta saboda wannan aiki da suke yi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa mutum uku la yukallimuhum Allah, Allah ba zai yi magana da su ba gobe alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai kallace su ba. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Manzon Allah ya bada wannan labari bayan Allah ya tabbatar da wannan. Qultu, sai Abu Dharr ya ce, sai nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, man hum, suwaye? Habu wa khasiru, khabu wa khasiru, sun taɓe sun yi hasara, suwaye ya manzon Allah? Kala, sai Abadar ya ce, wa a'adahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sake maimaita wannan magana cewa mutum uku Allah ba zai yi magana da su ta kiyama, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azabar ɗaya gobe alkiyama. Ya sake maimaita wannan haso uku. A ƙarshe sai manzon Allah ya ce, na farko al-musbilu, wanda ke jan suturarsa ga ƙasa, wanda ke jan wandonsa ga ƙasa, wanda ke jan rigarsa ga ƙasa, wanda ke jan jallabiyarsa tana jan ƙasa. Manzon Allah ya ce gobe alƙiyama Allah ba zai yi magana da su ba, ba zai kallace su ba, ba zai alkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin su sai manzon Allah ya ce al-musbilu, wanda ke barin tufahinsa ga ƙasa suna jan ƙasa. Don haka manzon Allah ya sifanta muna sifar tuwahin mumini, ya ce wandan mumini wato rabin ƙwabro ne, sai ce amma babu laifi ya kai daidai irin sau. Wannan su ne tuwahin muminai. Da zaran tago ko wando ya wuce idan sau, to wannan ya wuce tago ta ainihin wato tuwahin muminai. Saboda haka kuma Allah ya yi alƙawalin zai shigar da mai sanya tuwahi irin haka nan a cikin wutan jahannama. Allah ya kare. Saboda munin wannan aiki, Allah ba zai magana da kai ba, Allah ba zai kallace ka ba, Allah ba zai tsarkake ka ba gobe alƙiyama. Na biyu sai manzo Allah ya ce wal munfiqu sal'atahu bil halaf. A wata ruwaya ya ce wal munfiqu sal'atahu bil halaf al kadiba, mutumin da yake ciyar da iyalansa da rantsuwa ta ƙarya. Duk kasuwancinsa gaba ɗaya ba abin da ke cikinsa illa rantsuwar ƙarya. Nawa wannan abe? To wallahi ko naira 1000 ne so shi, kuma alhali 500 so shi. Nawa wannan kaza? Wallahi ko ni abin da ya kama gare ni naira kaza, kuma alhali ƙarya ce. Da wannan zai kasuwanci ya tattara dukiya ya je ya sai gumi ya kai gidan shi kai iyalinsa. To ba iyalin adal laifi ba, dan su ba san abin da ke faruwa ba. An gane ko? Amma kai da ka ciyar da su da kuɗin rantsuwar ƙarya, kai ne Allah yawa wannan alƙawali guda uku. Gobe alƙiyama a lokacin da bayu suke kallo zuwa ga Ubangiji kallon rahama, Allah ba zai kallace ka ba. Gobe alƙiyama sanda Allah yake magana da bayonsa magana ta ƙauna da tausayi, kai Allah ba zai magana da kai ba. Gobe alƙiyama a lokacin da Allah yake tsarkake bayonsa daga zunubai, kai Allah ba zai tsarkake ka ba. Don me? Saboda kana ciyar da iyalanka da rantsuwar ƙarya. Baya da aiki illa ya yi rantsuwa, kuma rantsuwa ta ƙarya, ta nan zai ci abinci. Don haka mai wannan sana'a ka canza sana'a, wannan mummunan sana'a ce. Sai ya ce wal mannanu, da mai gulma, mai yawo da gulma, ya ɗauki labarin wannan ya kai ma wancan, ya ɗauki labarin wancan ya kai ma wancan, kuma labarin na ɓata. Baya samun abinci, baya samun kuɗi, sai ya je inda wani mai kuɗi ya tsugunna ya karanta masa aibin wane. Ai wane baya da aiki sai bacin ka, baya da aiki sai cin mutuncin ka, baya da aiki sai kaza, abu kaza yake maka, bai ganin mutuncin ka, bai ganin kaza. Kai wata rana a gabana yake ce maka kai mai kaza, kai mai kaza, ya kirkiro wani labari na ƙarya ya ba su wa don a yabe shi, a jinjina mai, a ɗauki kuɗi a bashi.
In ya tashi daga wannan kuma sai ya koma inda wancan. Kai, ai kai wane yau je inda Alhaji sharuwa. Kai, alhajin nan wallahi bai son ka. Mun yi ta da shi, ya ce wallahi kayan mai kaza, kayan mai kaza, kayan mai kaza. Ya dawo inda wannan kuma ya bata wancan alhajin. Wannan shine annamimanci, shine yawo da gulma. Duk wanda ke wannan, Allah baya kallon su gobe alkiyama. Allah baya tsarkake shi, kuma Allah bai magana da shi gobe alkiyama. Allah ya kare ku. Wannan ababe guda uku, yan uwa, ba ƙaramin musiba ce ba wallahi. Gobe alkiyama ka waye kanka a cikin waɗanda Allah bai wa wannan abubuwa guda uku, wallahi ka shiga uku. Saboda kawai yawo da gulma da ainihin tsegumi da gigar da abin da ya kamata shi. Allah ya kare ku. Wannan mummunan sana'a ce. Manzon Allah tabaraka ta'ala ya faɗi wa'ancan masu rantsuwa a cikin kasuwanci, Allah ya musu alƙawarin wa'annan abubuwa guda uku. A nan kuma manzon Allah ya yi mana bayanin cewa Allah kuma ya yi ma mayan Allah mutum uku alƙawarin wa'annan abubuwa guda uku masu wannan halaye. Ashe wannan yana nuna mana munin wa'annan abubuwa. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya shirye da mu.
Amin.
Allah ya dora mu akan daidai.
Amin.
Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, abinda muka ambata cikin wannan karatun na daidai, Allah ya ba mu iko aiki da shi. Abinda kuma muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A.